A wannan mako, shirin Keke da Keke.
Idan ana maganar cin hanci da rashawa, yanzu ya zama abin da muke bacci mu tashi da shi.
Kafin ka samu admission, zaka ga sai mutum ya sha wuya, maybe a ce mutum ya je ya kawo wani abu.
Duk wanda ya zo wajen ku da kuɗi, ku buge shi, ku nemi ya maku bayanin menene zai yi maku, ku shirya alƙawura da yarjejeniya.
Buge shi kuwa, talauci na dukan mutane, anya kuwa za a zo a ba da kuɗi su masa duka?
Wallahi ban yadda, ban kuma gamsu har yau matasa sun san su waye su ba.
Matsalan su kawai ina son in yi kuɗi rana ɗaya.
To haka ne?
To abin da yake faruwa shine kamar yadda ɗan jarida ya faɗa, dama akwai abin da nake so na ƙara.
Haka ne, shin in kuka zauna kawai kuyi kuɗi rana ɗaya?
Ba haka ba ne.
Kaso 63 cikin 100 na yawan al'ummar Najeriya, kusan mutane miliyan 200, na rayuwa ne a cikin talauci. Cin hanci da rashawa na ɗaya daga cikin abin da aka tabbatar na hana mutane ko na katange tsakaninsu da abubuwan more rayuwa kamar ayyukan yi, makarantu da harkar kasuwanci. Shin yaya wannan matsala ke shafar rayuwar matasa su kansu da ke zama ƙashin bayan al'umma? Yaya kuma za a magance wannan matsala gabanin babban zaɓen 2023? Wannan shine batun da za mu tattauna a cikin wannan shiri na Keke da Keke a nan birnin tarayya Abuja. Kai tsaye za mu fara da hukumar EFCC.
Eh to, kamar yadda ka faɗi ne, matsalar cin hanci da rashawa abu ne da yake addaba Najeriya, ba Najeriya kaɗai ba, most especially kuma na matasa, saboda wannan matsalar da muke da shi na cyber crime.
Masu kutse ta yanar gizo.
Yawwa, masu kutse ta yanar gizo. Kuma za ka yi mamakin cewa matasa da ake samu tun daga shekara 15 har 14 za ka ga an kama su a EFCC suna cikin wannan al'amarin. So abu ne da ya addabi kowa kuma yake damun mu kan ma EFCC yana damun kowa. Shi yasa har EFCC suke da wasu program da suke yi na rehabilitating irin wa'annan matasan, banda kama su da ake yi saboda ya koya ma wasu hankali kuma saboda kada wasu su sake yi. Amma EFCC tana wasu programs na rehabilitation, na sensitization da wannan ana musu wa'azi, ana magana da su ɗaya da ɗaya saboda a samu a canza tunaninsu su san cewa ba sai kun shiga wannan hanyar halakan ba, za ku iya making ɗin shi a rayuwa.
Na'am, to Yusufuddin A. Yusuf, kai ma matashi ne kuma a Najeriya, gashi wannan abun bisa ga dukkan alamu na shafar ku kai tsaye. Amma ita hukumar EFCC ta ce tana dukkanin mai yiwuwa na ganin ta wayar da kanku domin ku gujewa irin waɗannan abubuwa. Shin kun gamsu da irin wannan yunkuri da EFCC ke yi?
To ba za mu ce ba mu gamsu ba, sai dai ya kamata su ƙara strengthen ɗin wato kiranye da suke wajen wayan ma matasa kai, wajen amfani musamman da kafafen sada zumunta, su intensifying ɗin abin, saboda akwai wasu lunguna da saƙo da ya kamata a ce sun shiga domin wato mutane su san cewa yes, they are active. Amma yawanci abin da yake faruwa, zaka samu cewa mutanen da aka kama sun yi waɗannan laifuffuka shine abin ya fi yaɗuwa. Kamar mutum da aka kama shi ya yi cyber crime ɗin ko kuma wani abu da ya shafi EFCC, but amma abu ne ya shafi rehabilitation da kuma wayan ma da mutane kai kan implication ɗin shiga irin waɗannan abubuwa, to ina kira ga EFCC ta ƙara intensifying irin waɗannan abubuwan.
To za mu ji ke Rabi'at, ke ɗaliba ce ke ma kuma matashiya, shin akwai ta inda kike tunanin cin hanci na shafar rayuwarki ko kuma makomarki misali?
Gaskiya yana shafa na saboda ta hanyar ilimi, maybe samun admission, kafin ka samu admission zaka ga sai mutum ya sha wuya, maybe a ce mutum ya je ya kawo wani abu. So kafin mutum ya je ya kawo abu.
Kin taɓa fuskantar wannan misali?
Ƙwarai, na taɓa fuskantar wannan.
Kin taɓa tinkarar ita hukumar EFCC ko dai kawai burinki ki samu damar shiga jami'a?
A gaskiya ban tunkari EFCC ba.
Comrade Salihu, kai kana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da ke sa ido akan irin waɗannan batutuwa da suka shafi cin hanci. Kaji ita ɗaliba ta taɓa fuskantar irin wannan amma bata tinkari ita hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ba. Ku ƙungiyoyi ya kuke domin ganin kun iso ga irin waɗannan ɗalibai da ma sauran matasa?
A to, na farko dai ka duba kasawan rundunar 'yan sanda na Najeriya wanda take da CID da kuma Special Fraud Unit, shi ya kawo ga kawa hukumomin yaki da cin hanci da rashawa kamar ICPC da EFCC a ƙarƙashin mulkin tsohon shugaban kasa General Olusegun Obasanjo. Daga wannan lokacin da in an kai maganar cin hanci da rashawa, ba ga yanda ake samun admission zuwa jami'o'i kaɗai ba, a ta siyasa daga karamar hukuma zuwa state inda gwamnoni suke, a ta majalisar tarayya Senate da majalisar wakilai House of Reps, a ta ita kanta ɓangaren siyasa, ɓangaren shari'a, Da kuma rundunoni na tsaro, wato sojojin kasa, sama da na ruwa, a ta ita kanta civil service, a ta kasuwa. Idan ana maganan cin hanci da rashawa yanzu ya zama abin da muke bacci mu tashi da shi a inda demokradiyyan da mu mun kai addu'a mun kai hata.
To me kuke yi yanzu na ganin cewar mutane sun fahimci ku kamar tsani ne tsakaninku da hukumar EFCC?
Idan mun ka gan ire-iren abubuwan nan, muka yi koke-koke na wurin zuwa ma gidajen talabijin da rediyo da kuma wasu lokuta tattaunawa a wuraren da ake kira interaction, da kuma yin pamphlets waɗanda mukan je jami'o'i ko polytechnics ko College of Education, a ta secondary, a university mu rarraba. Kasan ita su ma'aikatun cin hanci da yaki da cin hanci da rashawa kamar EFCC da ICPC din, ayyukansu mostly na gwamnati ne, amma a inda abin yake shine ga al'umma, saboda mun samu wata mentality yanzu wanda idan ba wai kana da abun yau a zo a gani ba ne, ba ma mai magana ka. So abun ya riga ya lallace da sai an ci gaba da wayar da kawuna, wanda a yanzu ma muke yi kuma mun sha yi.
To batun wayar da kai ɗina za mu je ga ɗan jarida Mustapha wanda shi ma yana cikin wannan aiki. Ka ji batun wayar da kai yana cikin wannan batu da ya taso yanzu. Shin a matsayinka na ɗan jarida me kuke yi na ganin cewar kun kawo ƙarshen wannan yaƙi da cin hanci da rashawa?
Ƙoƙarin da ɗan jarida yake yi har kullum shi yake yi. Ƙoƙarin da ɗan jarida yake yi bai fiya bincika, ya tantance, ya tabbatar da sahihancin labari da gaskiyar abin da aka aikata ba. Amma fa kar ka manta cewar ɗan jarida ba soja ba ne, ɗan jarida ba ɗan sanda ba ne, ɗan jarida bai da wata hanya da zai hukunci. Iyaka ya ɗauko wannan saƙon ya isar da shi. In magana ce ta wayar da kai, illa iyaka ya kawo hanyoyin da za a bi don wayar da kan al'umma abin da ya shafi cin hanci da rashawa.
Amma ana ganin kamar watakila akwai gazawa daga wasu ɓangaren ku 'yan jaridu na bin diddigi domin ku kai wa ita hukumar EFCC halin da ke faruwa.
Babu wani naƙasu da 'yan jarida suke da shi, illa iyaka ma in ce maka suna yin ƙoƙari fiye da ma yadda ya kamata wasu su yi, saboda aikin jarida aiki ne na sadaukar da rayuwa gabaki ɗaya. Za ka je ka ɗauko abin da wataƙila kai kana ganin shi kamar wani ɗan ƙaramin abu, sai an zo an buɗe shi ka ga ba ƙaramin abu ba ne ba. Misali, ka zo ka ɗauko cewar a'a, ga wani nan, wani ko malami ne ya nemi wata ɗaliba akan matsayin zai bata ko jarabawa ko da sauransu ko da sauransu. Sai ka zo ka kawo tukuna saboda lalacewa ta cin hanci da rashawa.
Kun taɓa bankaɗo irin wannan?
A'a, ai irin wannan abubuwan ba sa iya irguwa. Kai ma da kanka in na tambaye ka yanzu irin wannan labaran nawa ka sani, ba ka sani ba.
Amma yana faruwa kun kuma yaɗa.
Yana faruwa kuma ana yaɗawa.
To bari mu je ga barista Mai Nasara, kai mai fashin baki ne akan al'amura da suka shafi harkokin da shafi siyasa da dai dukkanin abubuwa da suka shafi al'amuran yau da kullum. Yaya kake ganin girmar matsalar cin hanci ne a Najeriya?
To girma ce wadda take ta gama ko ina da ina, kuma babban abin da ya kawo tarnaƙi ga rashin ci gaban jamhuriyar Najeriya kenan. Dole ne idan muna so mu yaƙi cin hanci da rashawa mu girmama sashe na 21 wanda ya magana al'adu da tsarin rayuwarmu gaba ɗaya. Sannan mu haɗa da sashi na 15 sakin sashi na 1 na tsarin mulkin Najeriya da ya ce nauyi ne ga kowa ya yaƙi cin hanci da rashawa domin mu
Me yake hanawa a yaƙi a cimma wannan ko amfani da waɗannan ayoyi?
To, abu na farko da ke hanawa shine ba a yi ƙoƙari an ilmantar da jama'a su ɗauki abin a matsayin ruhin tsarin rayuwarsu ba, na ɗaya kenan. Na biyu, hukumar ICPC da EFCC ba su da jami'ai waɗanda za su gurfanar da mutane, ba su da kuma kotu ta musamman ta yaƙi da cin hanci da rashawa. Sun dogara ga ofishin Attorney General, ministan shari'a, wanda ƙarƙashin sashi na 174 da kuma tarnaƙi da ke akwai a sashi na 36 na tsarin mulkin Najeriya.
To bari mu je akwai hukumar EFCC a nan tunda su suna ikirarin cewa hukuma ce mai cin gashin kanta, amma kin ji abin da barista yake cewa ina matsalar take, wanda ku ana ganin kamar hukuma ce mai gashin kanta, amma ya ce kuna dogaro ne da wani.
A'a, ba ma dogaro da wani. Muna zaman kanmu ne kuma EFCC tana iya ƙoƙarinta.
Amma barista ya yi maganar cewa ba ku da kamar misali kotun da zai yanke hukunci a yanzu.
Eh, nawa eh, kamar na special court da ya faɗa, mun daɗe EFCC tana canvassing ma special court, because in ka duba normal court da ake da su, duk sanda aka kai shari'a, shari'an da ya kamata a yi maybe sati ɗaya ko wata guda, sai ka ga an ɗauki shekaru ana yi. Kuma most especially wasu suna complaining masu ce in aka kai 'yan Yahoo boys nan da nan mun samu conviction. Amma na manya waɗanda suke mulki ko kuma waɗanda aka kama 'yan siyasa, sai ka ga ya ɗauki lokaci because kotun suna da, they are overwhelmed, suna da abubuwa da yawa a kansu. So shi yasa EFCC ta yi canvassing for special court, which har yanzu muna magana inda gwamnati za ta taimaka ta yi mana da za mu yi, zai it will go a long way.
To amma kamar yadda ka faɗa, me yasa ake samun kamar wasu hukuncin ake yanke su yanzu yanzu, wasu kuma su ɗau shekara da shekaru har a manta?
Eh, saboda to kaga wannan ba zan iya ba da wannan batun da Judges ne su suka san me yasa ake samun wannan problem. Amma wani lokaci su kamar na Yahoo Boys nasu is a straight case. Wani lokaci kaga su wa'incan sai an nemo maybe evidence, wani an ce yayi sata a ya kwashi kuɗi daga nan ya tafi Switzerland, wani yayi wane ne, nasu yana da long chain of mutanen da suka yi satan. Ba kamar na Yahoo Boy ba, yawanci zaka ga su kaɗai ne sun yi scam ɗinsu ta online and an kama su, kuma is a straight case.
To ina gaskiyar zargin da ake cewar wasu kamar sun fi ƙarfin hukumar EFCC ne, musamman 'yan siyasa?
Gaskiya ba wanda ya fi ƙarfin hukumar EFCC. Nobody is above the law. Kuma so far inda zaka duba ko this year convictions mu an yi samu forfeiture na su Diezani Alison, ko kwanan nan akwai wanda aka yi convicting manyan mutane, wani dan National Assembly. To ina maganin cewa sun fi ƙarfin mu? In sun fi ƙarfin mu ai da ba mu samu ba.
To za mu dawo nan gaba kaɗan. A Kabiru Idris, kai ɗan kasuwa ne, shin akwai ta inda wannan matsala misali kake tunanin rashin ɗaukar mataki daga hukumar EFCC yake sa kai watakila kake ɗari-ɗari wajen kai ƙara?
Eh, gaskiya ne wannan. Yanzu misali in muka duba ma akan kasuwancin kai tsaye, inda yanzu kamar wahalar mai ta kai wajen wata nawa ana ta fama. Sai shekaran jiya ko jiya muke samun labarin cewa DSS sun zauna da su masu dalalan man da NNPC da sauransu, har sun ba su 48 hours tabbatar cewa mai ya circulation ko ina. To kuma gaskiya mun ta waye gari mun ga mai ya wadata ko ina. To me matsala? Dama can ba ne babu shi ko ku? Za mu ga yanda za ka je matsayin ka ɗan kasuwa, za a ɗauko ma kayan ka, in za a ɗauko kayan nan aƙalla ₦50,000, sai a ce maka ₦70,000 ko 65,000. Ka tambaye me dalili, a ce maka an je an sha wahala gidan mai. An bi layi awa 1, awa 2, awa 3.
To amma wannan baka gani kamar suna kare gumin su ne da suke sha? Ai wannan kamar ba tsarin cin hanci ba ne.
To gumin su shine me yanzu misali yanzu sun ce abun zai kawo damuwa cikin ɓangaren tsaron ƙasa. Su EFCC me aikin su da ba su je suka bincika su wani gidan ma da alama akwai mai ɗin ai.
Kun je kun gaya musu?
Ba mu gaya musu ba, amma abin da ke faruwa a zahiri ne ai. Kowa yana ganin ake wahalar mai. Sai kai awa 2, awa 3 tun da safe baka je kasuwan ba, ka maƙale a gidan mai.
To ke 'yar kasuwa ce a Jaju, yaya kike tunani wannan matsala take shafar rayuwarki kuma makomarki a nan gaba?
Most times idan aka kawo, za a kawo min kayan, za ka ga wanda zai min wannan in zai min kagon kayan zai ce min zan ba da kaza, zan ba wannan kaza, zan ba wannan kaza. Ka gane?
Kina bayarwa ɗin kuma kullum?
Ina bayarwa, of course. In ban bayar ba, ba yanda za a yi in samu kayana, kuma ba a yanda za a yi customers ɗina da suke son su siya abu wurina in ban na riga maybe na already na karɓi kuɗin su.
Amma EFCC ta ce da mai bayar da cin hanci da mai karɓa dukkansu sun yi laifi.
To.
To za mu je ga ɗaliba. Wani ɗan jarida ya yi maganar cewa ɗaya daga cikin abin da kuke fuskanta shine kamar cin zarafi.
Eh to, ni dai ban taɓa fuskanta ba, amma ina tare da wayanda suka fuskanci irin wannan matsalolin haka.
Wani irin hali suka shiga a lokacin nan?
Eh to, sun shiga halin depression haka, wani ma wata ma ta bar karatunta saboda irin haka ta koma gida gaskiya.
Kamar ko kun taɓa yin tunani yadda za ku nemi ofishin hukumar EFCC domin ku kai irin waɗannan ƙorafe-ƙorafen naku, ko dai a'a kun sadaukar kawai?
Gaskiya mun sadaukar saboda muna gani ko da mun kai ma ba za a ɗauki mataki ba gaskiya.
Me yasa?
Eh to, haka nake gani saboda halin ƙasa yanzu za ka kai abu wanda kuma ka kai ƙaran shi zai je daga baya ya zaga ya je ya ba da wani abun, daga nan an rufe case ɗin, ba za a kuma maganan shi.
To kin ji zargin da take abin da ya sa ba sa kaiwa gare ku.
Wannan zargin nata bai yi ba saboda EFCC is everywhere. Kuma EFCC tana sauraron kowa da kowa. Petition muna da shi, shi yasa da wannan sabon chairman ɗinmu ya zo.
Kamar harkar makarantun na musamman cin zarafin mata.
Shi ne nake faɗi, shi sa muka yi making ɗin shi easy. Akwai wani Eagle Eye app da muka fito da shi so that duk inda kake a duniya zaka iya sending petition to EFCC. Kuma ba zan iya ƙirga maka how many cases muka yi this year har aka riga aka ci nasara a kansu from wannan app ɗin ba. Muna da social media platforms da mutane suke neman mu akai kuma muna attending to them. Muna da email, official email address ɗinmu da mutane ke turo petition har daga ƙasashen waje. Ba zan iya gaya maka ban wannan ɗinmu da muke da shi ba na this year da yawa da aka riga aka nasara da aka samu from wa'annan platforms ɗin.
Na ƙasashen waje waɗanne irin ƙorafi kuke samu?
Yawanci 'yan cybercrime ne, yawanci cybercrime ne, shi yasa EFCC ke ɗaukan extra effort. Abin enlightenment kamar shi yanda ɗalibi na gefe na ya faɗi, muna enlightenment. Matsalar mutane is mutane suna son akwai abin da suke son gani.
Misali, suna son su ga ko kun yi posting abubuwa a social media na okay, ku kiyayi ka ku yi kaza, akwai mutane scammers a wuri kaza, kada ku yi kaza. Muna da TV, muna da radio programs, duka to enlighten mutane cewa kar ku shiga wannan abin. Amma mutane ba sa ji. Wanda suke son su gani, okay, EFCC sun kama wancan ministan, wancan governor din an kama shi. In aka kama Yahoo Boys, su ta tsine mana, su ce wai Yahoo Boys kawai muke going after, mun ba su. Ba su san Yahoo Boys ɗin nan su ne future din Nigeria. They are the youth. So we have to tackle it. Kuma abin yana da yawa, kamar yadda na gaya maka. Zaka ga ɗan shekara 15 har kuka zaka yi in ka zauna kana magana da su.
Amma su abin da suke cewa shine ai masu wawure kuɗaɗen mutane da ake zargi kamar 'yan siyasa su suka fi na ƙasa ƙasar, misali akan 'yan Yahoo Boys.
To ai kaga magana 'yan siyasa, kamar ɗazu ne na baka example na cewa justice zai iya ɗaukan time, amma it cannot be denied. Me mandate ɗinmu ya ce.
To Yusufuddin, kai matashi ne, kuma gashi hukumar EFCC ta yi bayanin cewar ta sauƙaƙa wannan abun, ta yi manhajoji, kana kan gadon ka zaka kai ƙorafinka. Me yasa ba ku amfani da irin waɗannan abubuwa?
Abin da yake faruwa shine ni ina ga zan ba ma EFCC shawara ne, ya kamata su reviewing din strategy din da suka putting in place wajen ganin cewa sun wayan ma da mutane kai.
Shi apps ɗin me yasa ba ku amfani da shi?
Apps din, abin da yasa ana amfani da shi, amma mutanen da suke grassroots level ma wanda ba su san ma da app din ba. Abin da yasa kuma shine saboda akwai mutanen da ya kamata EFCC ta same su domin su tallata waɗannan manhajoji, saboda waɗannan mutane sun fi kusa da waɗannan mutane na grassroots level. Akwai waɗanda ake kiransu social media influencers. Ina ganin idan EFCC ta haɗa kai da irin waɗannan mutane, za su fi samun kusanci da kuma samun sauƙin ilmantar da mutanen da suke grassroots level. But amma irin tsarin da EFCC take amfani da shi, zaka samu mutumin ne wanda dole sai ka attaining wani level of education kafin ka iya sanin ma yadda zaka yi amfani da manhaja. So ina ganin irin shawarar da zan ba ma EFCC kenan. But amma na ga app ɗin kuma na ga sun yi.
To kin ji abin da ya ce?
Eh, sabida ko bai sani ba, muna using hard traditional rulers.
Wato shugabannin gargajiya.
Exactly, shugabannin gargajiya ƙarshen zuwa grassroots. Muna using CSOs, muna using NGOs because mun san ba za mu iya kaiwa inda ya kamata ba.
To ga wani kusa da ke ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi ne da yake faɗa, shin waɗannan abubuwa na zuwa gare ku domin ku wayar wa mutane kai yadda ya kamata kamar da take faɗa?
A ƙwarai da gaske, sun sha zuwa tun daga kafa su, saboda ni tun daga kafa su a 2002, 2002, a mulkin Obasanjo, har makarantar da ake horar da detectives. Kasan ita EFCC ta kasu a mutane uku da ke tahiyar da su: akwai 'yan sanda, akwai detective wanda ake training a nan Karu EFCC Institute, da kuma lauyoyi. Amma yanzu da 'yan sandan sun fara komawa wurin.
Idan suka same ku da irin waɗannan project domin a kaiwa ga 'yan grassroots, wato mutanen karkara, waɗe hanyoyi kuke bi domin ku kaiwa gare su?
Well, mun sha haɓin mintuttuka da su a inda in mun ka zanna mun ka gane inda template ɗinsu yake, to mukan haɗa ma da Association of Local Governments of Nigeria, akwai kuma Grassroots Politicians Association da kuma Council for Women Societies da sauran kungiyoyi an na matasa. Ya kamata
Za mu ji yadda wannan abun ya kamata daga barista Mai Nasara. Shin ka yadda aka yi ta tafka muhawara, barista, akan yadda waɗannan abubuwa ke tafiya? Shin a zahiri menene ya kamata a yi na ganin cewar an kaucewa irin waɗannan abubuwa da ke wa mutane tarnaƙi?
To, a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Duk rundunar hukumomin da muke da su na yaƙi da cin hanci da rashawa, a haɗa su wuri ɗaya, a riƙa ba su kuɗin su kai tsaye, a kafa kotu ta musamman, a yi gyara na sashi na 230 zuwa na 304, a kafa kotu ta musamman, a kuma ba su dama ya zama ba ƙarƙashin lauyoyin ministan shari'a za su riƙa gurfanar da shi.
Rashin hakan nan me yake, ta ina yake shafar ita ko irin waɗannan hukumomi da ke yaƙi da cin hanci?
To, shi ke kawo tafiyar dodon koɗi wajen gurfanar da mutane da ganin yanke musu hukunci.
Amma kaji ta ce kamar mutane ne ba sa fahimtar yadda abubuwan ke tafiya, akwai wanda ya kamata doka ta bi wasu tsare-tsare tukuna.
Akwai ƙarancin ilmantar da jama'a akan wannan abu. Kamar yadda wancan bawan Allah ya bayani, ni ban ga kasancewarsu a ƙasan ƙasa ba. Ya kamata a ce akwai kasancewarsu a ƙasan ƙasa. A kowace ƙaramar hukuma akwai ofishinsu, akwai jami'ansu, kuma akai akai ranakun kasuwa da sauransu su riƙa shiga suna bankaɗo suna kuma ilmantar da mutane akan illa yaƙi da cin hanci da rashawa. Kuma bayan nan gwamnati ta fito ta tashi tsaye ta tabbatar da kafa wannan kotun kamar yadda suka yi magana. In ba haka ban an ci gaba da wannan kotu ta al'ada wadda take da yawa, abubuwa uku ne ke iya sa kai nasara a kotu: ƙwarewar lauya, imanin alkali da kuma nagartar hujjoji da za a gabatar. Muddin aka ce za a ci gaba da waɗannan abubuwa, to nasarar da za a riƙa samu takaitacciya ce.
To Suleiman ɗan jarida ne, za mu ji wace rawa kuke takawa ne wajen aiki kafaɗa da kafaɗa da ita hukumar EFCC domin kaiwa ga 'yan grassroots level da ake magana.
Wato kafin ma mu je nan gurin tukunna, ya
Idan muka je can ɗin.
To gaba ɗaya maganar da ake yi dai akan matasa ake yin ta, wanda su ne ƙashin bayan al'umma. Shin matashin da ake ta wannan faɗi tashin akan shi, shi da kansa ya san waye shi kanshi?
Ya fahimci kansa ko bai fahimta ba matsayinka na ɗan jarida da irin ayyukan da kake yi?
Na'am, ayyukan da muke yi suna serving, tunda muna ɗaukowa mu isar.
Amma su matasan ka gamsu sun gamsu da sun san waye su?
Wallahi ban yadda, ban kuma gamsu har yau matasa sun san su waye su ba.
To za mu ji a Jajo, me yasa har yanzu matasa ba su gamsu su sun san kansu ba?
Tunanina shine inda kamar muna da good leaders a ƙasar nan, so duk haka ba zai faru ba.
Kamar ya kike tunanin yanzu misali idan aka samu sauyi, hukumar EFCC ta yi aiki tsakaninta da Allah, aka kakkaɓe cin hancin nan da rashawa, shin kina ga kasuwancin ki zai tafi ba tare da matsala? Za ki iya jiran wata ɗaya ba tare da kin biya cin hanci ba, kayan ki ya zo yadda ya kamata, ko da za ki ci gaba da ba da wani abu?
A'a, idan aka gyara ba zan ci gaba da ba da cin hanci ba saboda yana affecting ɗina a business ɗina.
Na'am. To malam, kai ma ɗan kasuwa ne, shin ta ina kake ga ya kamata a fara wannan gyara kai da zai inganta rayuwarka a matsayinka na matashi yadda gobe za ta yi kyau?
Na farko dai zan ba mu kan matasan shawara. Na farko dai zaɓe na zuwa nan da kwana 80 ko 70 da wani abu, insha Allah za a yi zaɓe. Ya kamata mu jajirce kan mu biyan maganan kuɗi, mu zaɓi cancanta. Na biyu, EFCC da muke lokuta na kusan za mu shiga biki na ƙarshen shekara, su sa ido. Za ka ji manyan manyan kamfanoni ba su ƙara farashin kaya ba, amma kuma kasuwa farashi ya ƙaru. Me dalili? Za ka ji ana hira da manyan manyan masu kamfanonin, za ka sun ce su ba su ƙara ko kwabo ba. Nan kuma farashin kaya na ƙaruwa, me dalili? Mu jajirce mu zaɓi cancanta. Ko an ba mu kuɗin mu karɓa, mu zaɓi cancanta.
Na'am. To barista, za mu sake dawowa gare ka. Zaɓen nan saura lokaci kaɗan, za a iya cewa aski ya riga ya zo gaban goshi. Yaya za a daƙile batun cin hanci ɗin nan ne a wannan zaɓe?
To ai tun farko aka bar wannan tsari, tunda aka bari cewa wajen zaɓen ciro na 'yan takara jam'iyyu suka riƙa amfani da kuɗi marasa hankali waɗanda ba a taɓa gani ba, kuma hukuma ta kasa yin komi, kuma gaban jami'an tsaro aka yi irin
Amma ai an takaita waɗannan kuɗaɗe, ina ka samu matsala har suna tsallake ƙayyadewa da aka yi musu?
Saboda akwai al'ada ta ba a iya bugewa a ɗaure, shine wannan abun da ya kawo wannan abu. Kuma muddin gwamnati bata tashi tsaye ta nuna cewa za a iya bugewa a ɗaure ba, babu wata jam'iyya yanzu wanda yake 'ya'yan jam'iyyun, jigajigan jam'iyyun ba su da laifi akan wannan badakala da ake yi ta amfani da kuɗi. Suna an ɗauki abun kamar kasuwanci ne na a sanya jari domin in an hau kujera a farke. Dole sai an juya ma'anar shugabanci ya zama amana, kasancewa amana ce, aiki ne zaka je kai ma jama'a. To dole sai an ilmantar da 'yan siyasa a haka, an kuma ilmantar da jama'a ƙasa. Duk wanda ya zo wajen ku da kuɗi ku buge shi, ku nemi ya maku bayanin menene zai yi maku, ku shirya alƙawura da yarjejeniya.
Ka buge shi kuwa, talauci na dukan mutane, anya kuwa za a zo a ba da kuɗi su masa duka?
Mafi yawa ai idan aka samu ƴan ƙananan ƙwari suna iya suka da giwa ƙwaya ɗaya. Ba yawa ita ce yake magana akan demokradiyya.
To akwai matasa a nan wurin, kuma Yusufuddin matashi ne ɗalibi, zaɓen nan na zuwa, shin idan ɗan takara ya zo ya baka kuɗi, menene zaɓinka?
To gaskiya ni alal haƙiƙa baran karɓi kuɗi ba, saboda ni na san cewa the moment ka karɓi kuɗi kaman ka siyar da kanka ne, in dai ka san 'yancin kanka. Kuma zan ƙalubalanci kamar abin da ɗan jarida ya faɗa cewa 'yan matasa ba su san me suke ba. Mafiya yawancin 'yan matasan Najeriya yanzu sun san me suke because
Ta ina ne za ka tabbatar da cewa sun san abin da suke?
Yadda za ka gane cewa matasa sun san me suke yi shine yanzu babu monopoly na information.
Wato ba a tsuke harkar samar da bayani.
Ba a tsuke bayani, kuma yanzu akwai hanyoyi daban-daban da zaka ji bayanai daban-daban wanda kai karan kanka zaka zauna ka nutsu kai amfani da kwakwalwar da Allah ya baka sai ka tantance gane me ya dace. Amma akwai mutanen da waɗanda su sun riga sun give up, sun siyar da kansu, to za su iya karɓar wannan kuɗaɗe. Amma duk matashin da ya san matsayin kansa, ya san darajar kansa, ba yadda za a yi wani ɗan siyasa ya bashi kuɗi saboda ya zaɓe shi.
Batun kuɗin nan, Hajjajo, na ɗaya daga cikin abin da ke tada yamutsi yana ta murza gashin baki. Wani tanadi kuka yi domin ganin cewar kun hana wannan a zaɓen da ke tafe?
Okay, EFCC tana collaboration da wasu mutane.
Wato tana aiki kafaɗa da kafaɗa da wasu hukumomi.
Tana aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumomi kamar CSOs da har INEC, muna da relationship.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma ita hukumar zaɓe.
Eh, dukansu. So muna da collaboration. Amma kafin na ansa wannan, na so ne magana tsokaci akan maganan da ya yi na matasa da ba su san me suke ba. EFCC tana da clubs da muka yi, integrity da zero tolerance clubs. Meaning muna ƙoƙarin mu kama su tun suna ƙanana, muna musu wa'azi kamar yadda ɗan jarida ya faɗi, akwai matsala. Dan in ka zauna kana Matsalar, in ka zauna kana magana one on one da matashi, you'll be shocked cewa ba su san me suke yi ba.
Menene matsalar?
So na Za su gaya maka kawai they so ambitious.
Me suke cewa?
Babu maganan cewa okay, ina son na yi aiki a wuri kaza, ina son in zama kaza. A'a, matsalan su kawai ina son in yi kuɗi rana ɗaya.
To haka ne?
To abin da yake faruwa shine kamar yadda ɗan jarida ya faɗa, dama akwai abin da nake so na ƙara.
Haka ne, shin in kuka zauna kawai kuyi kuɗi rana ɗaya?
Ba haka ba ne gaskiya. Akwai kuma laifin ma, babban masu laifi shine 'yan jarida, maganar gaskiya.
Menene laifinsu?
Laifinsu shine kusan in ka lura da Najeriya yanzu, 'yan jarida su suke iya mayar da baki ya zama fari, su suke mayar da fari ya zama baki.
To a gurguje za mu ji, shin kuna yin wannan sharrin da gaske?
Wannan ba gaskiya ba ne ba. Saboda ɗan jarida ma asali shi ke fito da fari a fari, ya fito da baki a matsayin baki. Idan bari dai ɗan soke ka kai tsaye.
To za mu je kamin na ina ga a ƙarshe za mu je ta hukuma, shawarar ki ga matasa.
Eh, shawara ta da matasa, dan Allah mu haɗa hannu da ƙarfe.
Yadda za su san suwaye su.
Okay, dan Allah mu we should be conscious of our country. We don't have any country sai Nigeria. Saboda haka dukkan mu mu zo Yau ba su zama masu kishin ƙasa, mu zo mu ƙara making Nigeria great.
Su zama masu kishin ƙasa. To haka ne, matasa su ne kaso 77 na yawan al'ummar nahiyar Afirka. Wannan shiri na Keke da Keke a nan birnin tarayya Abuja muka naɗe shi akan cin hanci da rashawa a Najeriya gabanin babban zaɓen 2023. Sunana Abdulrahim Hassan.